Alaikum. Kamar yadda muke ci gaba da yi muku bayanai akan abubuwa da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da rayuwar bil'adama. A yau mun zo wani babban kamfani wanda suka kawo wa wato muhalli ɗauki. Wannan kamfani ba wani kamfani bane kuwa, shine Intelligent Power Station. Wato sun kawo wato abin hawa mai amfani da lantarki, kamar a daidaita sahu da kuke gani na a cikinsa. Wannan a daidaita sahu yana aiki da lantarki, kuma baya buƙatar fetur, baya buƙatar gas, don haka baya gurɓata muhalli. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne da Majalisar Ɗinkin Duniya take da buƙata domin kawo wa muhalli ɗaukin da ake buƙata. Wannan kamfani shine ya fara kawo irin waɗannan abubuwa a cikin jihar Kano. Ba kuma idan caji ya ƙare maka kana cikin aiki, za ka iya zuwa nan gurin caza maka, sannan ka ci gaba da harkokinka. A irin wannan yanayi an tsaftace muhalli daga gurɓataccen iskar carbon dioxide da kuma iskar carbon monoxide, waɗanda duk ake saki daga amfani da wato ababen hawa waɗanda suke aiki da fetur da iskar gas. To, kamar yadda kuke gani, yanzu zan je gurin batiran da suke caja shi domin ku ga su ma yadda batiran suke.